Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Kannywood kuma 'yar gani-kashenin jam'iyyar NNPP wato Kwankwasiyya ta bayyana yadda waɗansu matasa suka je har gida suka same ta suka lakaɗa mata dukan tsiya, wanda jarumar ta bayyana a cikin bidiyon da za ku gani a nan gaba cewa yunƙurin kashe ta suka je yi, ba wai sun je da niyyar dukanta ba. Allah ne ya kuɓutar da ita, ba su kashe ta ba kamar yadda suka ƙudurta. Jarumar ta yi kira da a gaggauta kawo mata agaji. Ku dai kalli bidiyon.
Bismillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, ina ta mamaki ina musulmin mu suke. Yaya musulmi duk muna neman mu zama kafirai saboda harkar siyasa kawai. Kun ga nan? Kun ga nan dai lafiyar sa kalau ko? Kun ga nan babu abin da ya same shi. Nan gurin da kuke gani. A jiya wani mutum, babban mutum ɗan APC suka yi min test, suka yi kira na. Ban je ba, na fito hanya, da na fito hanya shine sai isaka ashe yayi tanajin ƴaƴansa so biyar. Na juya baya kawai babban ɗansa wani tulele ya samu ika min duka a fuska, kalli yadda fuska ta yi saboda kawai Kwankwasiya. Saboda kawai Kwankwasiya. Kalli fuska ta. Kuma da yake Allah Allah ne ya sake kamun duka ya wuce ya je ya faɗi. Saboda baya son Kwankwasiya, saboda ina cikin Kwankwasiya, ni ko Kwankwasiya jini na ce, wallahi sai dai ran ya fita. Duk abin da za su yi sai dai su yi. Kuma ina kira da jami'an tsaro, kuna kallo dai ko? Kun gani? Yawwa, dan kisan kai iso ai tunda a gaban su aka yi.
Kamar yadda kuka gama gani, jarumar ta bayyana cewa haƙiƙa kisan kai aka yi yunƙurin yi, Ubangiji Allah ne kaɗai ya cece ta da sauran kwanakinta a gaba, inda ta bayyana cewa mutumin ya zo ne tare da gabza-gabzan 'ya'yansa, inda ɗaya daga cikinsu ya fusata tare da ɗaga hannu ya gabza mata mari, sannan ya ƙara yunƙurowa zai ƙara gabza mata mari, Allah bai nufa ba. A nan take ya faɗi ƙasa, ita kuma Allah ya cece ta ta bar gurin, inda ta ƙara shi maganarta tare da kira ga hukuma da su kawo mata agaji tare da bi mata haƙƙinta na 'yar ƙasa wadda take da cikakken 'yancin yin dukkanin jam'iyya ko kuma ra'ayin yin ɗan siyasar da ta ga dama ba tare da cin mutunci ko kuma tsangwama ba. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tsare mu ya kuma kare mu ya shiga tsakanin nagari da mugu, amin summa amin.